Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Kamfanin albarkatun man fetur a Najeriya, wato NNPC, ya ce ya gano ɗimbin iskar gas dankare a ƙarƙashin ƙasa a yankunan ƙananan hukumomin Wase da Kanam a nan jihar Filato. Shugaban kula da aikin tonon man fetur na kamfanin NNPC, Abdullahi Bomai, ya ce gano sinadarin hydrocarbon a kwancin Benue ya nuna tabbacin samun mai da iskar gas, wanda ya ce ƙara gudanar da bincike zai bayyana irin albarkatun da ke ƙarƙashin ƙasa.
Will cover two local government areas.
Jami'in na NNPC ya ce wannan aikin zai gudana ne a ƙananan hukumomin Kanam da Wase da ke arewa maso gabashin jihar Filato don gudanar da binciken ƙwaƙwaf a gano hydrocarbon da ke ƙarƙashin ƙasa. Mai martaba Sarkin Kanam, Alhaji Mu'azu Muhammadu, ya ce gudanar da aikin haƙar man da iskar gas ci gaba ne a yankin nasa.
Alhamdulillahi, godiya ma Allah da godiya ma gwamnati da ta mai da hankalinta akan haka. Magana harkar mai da gas ba daga yankin mu aka fara ba, kuma abubuwan da ya faru ya zama zai zama mana abin karatu, a sai mu ma mu amfani da haka mu kyautata, mu gyaurata dukkan abin da zai kawo mana rashin jin daɗi. Wani zai ce gonan kakan shi ne, filin wanin shi ne, wannan duka na nan. Amma mafi ala alkhairin da yake ciki zai fi bakin cikin da yake ciki, saboda yawa yawan mutane ba aikin yi, to kaga wannan ma zai kashe zaman banza. Abin da ya fi daɗi a al'amari ya kawo sauƙi shine yin adalci.
Mr. Teso Aga malami ne a sashen binciken albarkatun ƙasa a jami'ar Jos. Ya ce samun man fetur da iskar gas a jihar Filato zai ƙara martabar da Najeriya ke da shi na zama kan gaba a ɓangaren samar da iskar gas wanda ke da muhimmanci a duniya.
To yanzu reserve namu, wato yawan mai da muke da shi dama ya ragu kenan. Amma yanzu da wannan discovering da aka yi ya nuna reserve namu ya karu. Yanzu in ba wani abu ba, za mu iya mu maintaining number one a cikin Africa na masu cire mai. Na biyu, mai ɗin an samo shi a cikin abin da muke kira inland basin. Don duk mai da an riga an samu a Nigeria yana Niger Delta ne. Amma wannan ƙoƙarin da NNPC suke yi yanzu, in aka samu, ba za samu irin matsaloli da kalubalen da aka samu a Niger Delta ba. Zai taimake mu don babu teku kusa.
Abdulrahman Amuwase, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Wase ne, ya buƙaci waɗanda za su gudanar da aikin ne da su yi adalci wa al'ummar yankin.
Da Allah, idan an fara wannan aiki ya ci gaba, waɗanda suka tsoro akan wannan abun, da Allah su ji tsoron Allah.
A ɓangare guda kuwa, gwamnatin jihar Filato ta bakin mataimakin gwamnan jihar, Farfesa Sonni Tyoden, ya ce a shirye gwamnati take ta ba da gudunmowa don samun nasarar aikin.
In terms of providing the necessary facilities where needed.
Kamfanin na NNPC dai ya ce man fetur da iskar gas da ya gano ya ratsa jihohin Benue, Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, Nasarawa, Plateau da Kogi. Zainab Babaji,